Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Da Allah ya ce walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatin wa masajidu zikaru fiha smullahi kasira. Allah ya ce walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din. Allah ya ce da ba dan ya sanya kariyar wasu a hannun wasu ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce lahuddimat sawami'u. Allah ya ce da duk wuraren bauta an ruguje su, da duk masallatai an ruguje su. Amma tunda Allah maɗaukakin sarki ya sanya kariyar wasu a hannun wasu, to shi yasa Allah maɗaukakin sarki kaga ya ara mu mutane wato ainihin shugabanci da siffa ta wannan. To wallahi ku kasance ku riƙe, mu riƙe, saboda waɗannan abubuwan da kuke ganin suna faruwa. In tuna muku hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yace ma minkum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma min abdin, yace babu wani bawa yastar'ihi Allahu ra'iya, da Allah madaukakin sarki zai bashi wani abin kiwo, Allah zai bashi wani amana. Mu amana ne gare ku. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora a kanmu, mun fito mun yi, mun sha zafin rana, mun bi layi, mun yi ƙuri'u, mun zo mun zaɓe ku. Amma kuma sai a kasance a ce yau mu mun riga mun zama kawai a ce ga wasu iri kawai shikenan, sai dai a zo a ce an ɗibe mana ƙanne a makarantu, ko kuma a ce an kwashe su, ko kuma wasu a ce an wato ainihin yanzu ka dubo inda aka ɗiba a jihar Zamfara, mutum 100 da wani abu har yanzu suna hannu. Ga waɗanda aka ɗiba a jami'a har yanzu suna hannu, waɗanda aka ɗiba a jihar Nasarawa har yanzu suna hannu. Yanzu ga wannan na jihar Kaduna, abin da yake faruwa, an je an jefa masu bom, gashi nan yanzu ga abin da ya faru, an kashe wato ainihin an kashe waɗannan rayuka. To yanzu wannan kashe-kashen rayuka da kuma a zaman lafiya, Ubangiji ta'ala shi ke kawo zaman lafiya. Amma idan gwamnati ta tashi ita ma ta yi iya bakin ƙoƙarinta, wallahi mutum ko ifiriti min aljanna ne ya san kwakin gwargwado an yi iya bakin gwargwado, abin ne dai kawai Allah maɗaukakin sarki bai kawo ƙarshen shi ba. To amma mu sai mu muke ganin ana wasa da abin, sai muke dubawa mu ga abin kamar ma ya zama wani fim ne, abin kamar ya zama wani tatsuniya. Abin gashi nan tun daga kan sojojin da kuma 'yan sandan waɗanda za ku tura a ce za su je su yi wannan aikin, sai ga su ma ɗarɗar suke yi. Me ya dalili? Saboda albashinsu ba wani albashi ba ne. Mutum ne kuma an ɗauke shi an bashi bindiga ya rataya, yana ta tafiya yana kallon ɗan uwan shi wannan ya faɗa wato ainihin an kashe shi, ga iyalan shi sun faɗa cikin masifa, ba fansho ba garatuti, wasu da dama ma ba su samu ba. To amma kuma sai ka ga to yanzu wannan abun an shirya, ana tunanin za a yi wannan abun kenan. Yanzu ana ganin an shirya za a yi wannan abun kenan. To irin wannan abun da kuke gani fa, wallahi wani lokacin shine yake zuwa ya rikide, sai ya zo ya zame, sai ya zo ya nemi wato ainihin ya zamanto mai ya zamanto kiki kaka a ƙasa. Domin wani abun tun yana ɗan ƙarami, musamman ma a wannan ƙasar ta Najeriya, sai kaga tun abu na ɗan ƙarami sai kaga an ƙi ɗaukan mataki a kan shi, sai abu ya zo ya riƙa ya girma ya riƙa, sannan a zo a yi ta kokowan yaya za a kwantar da wannan abun. Daga nan kuma abun lokacin ya yi gauri belan kwasuwa. Ai ko ɗa ne daga lokacin kafin ya girma za a ga kana ta mashi abin nan, amma daga sanda ya girma to sai dai fa kai mashi nasiha. To shi sa lokacin sai ga abubuwan suna ta abu. Wannan abin da kuke ganin yana ta faruwa, ana kashe mu can gurin talakawa, ana zubar da jinin mu a can, ana zubar da jinin mu a can, can gurin ma haka ana zubar da jinin mu, can gurin ma haka ana zubar da jinin mu. To wallahi ƙarshe daga baya abin sai ya zo ya kiki kaka, ya zo ya kiki kaka. Saboda za ka ga duk abin da gwamnatin ta sa a gaba, sai ka ga ba buɗe wasu abubuwa na sana'o'i. Hasali ma kai ɗan sana'ar da kake yi, sai ka ga binka ake da gudu, kai ma ana son binka ake da gudu, kai ne ka zama ɗan abin nan. Yanzu waɗannan abubuwan dole abubuwa ne da ya kamata a ce an tsaya an lura a kansu. Shugabanninmu so da dama mu waɗannan irin waɗannan maganganun a level ɗin da muke, jigajigan manya-manyan malamai da sauran shugabanni da sauransu, su ya kamata a ce sun fito sun yi jan hankali akan irin waɗannan abubuwa. Saboda duk sanda za ka yi magana, kana lura da irin maganan tasirin da za ta yi da kuma kai kanka irin level ɗin da kake, kai kuma kai kanka irin level ɗin da kake, kana duba wannan ne. Amma wallahi tallahi yan uwa, abubuwan sun yi yawa.
Shi yasa Allah madaukakin sarki a Suratul An'am Allah ya ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin. Allah ya ce haƙiƙa haka muka, wa kazalika, Allah ya ce kamar haka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, muka sanya ga kowace alƙarya, Allah ya ce akabira mujrimiha. Idan ya zo ya zamanto manya-manyan su ne masu yin laifin, suna kallo ana yi, ba za su yi magana ba, kuma sai ya ɗauka ma ƙarshe abin ya ɗauka su ne suke yin abubuwan ma, su ne suke yin abubuwan. To ƙarshe sai kaga abin ya zo ya yi me, sai ga abin ya zo ya haifar da matsala. Shi yasa Allah ya ce akabira mujrimiha, sai Allah ya ce liyamkuru fiha, domin yin hakan da suke gani ana yi makirci ne ga ƙasar. Liyamkuru fiha, Allah ya ce to su ba a hankali, wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'uruna. Allah ya ce wannan abin zai juya ya fa faɗa kanku, kanku kuke ma wannan makircin fa, abin zai juya ya faɗa kanku. Allah ya ce wa ma yash'uruna, amma daidai wannan lokacin ku ba ku san kanku kuke ma wannan abin ba. Zai iya ba ku misali a cikin wannan zaɓen da ya faru a ina, a cikin wannan a wannan ƙasa. Zai iya ba ku misali, akwai waɗanda da su wannan gwamnatin aka kafa ta, sun iya bakin ƙoƙari, sun shigo an kafa wannan gwamnatin da su, an yi komai, amma yanzu gashi suna ji suna gani, amma abin ba hali su yi magana. Suna ji suna gani, ga su suna raye, ga su suna ƙasa, ga su abu, amma suna ji suna raye. In ba ku misali guda ɗaya, waiwaye adon tafiya. A baya a lokacin wato ainihin Aminu Waziri Tambuwal, wato ainihin jihar Sokoto, shine yake da shugaban majalisa a Najeriya. Amma kun san akwai lokacin da abubuwan suka taso, aka kulle majalisa, aka dinga fesa musu tear gas, suna haurawa ta ina, suna haurawa ta saman katanga, da ƙyar suka samu suka kato wannan kujerar. Ya kamata mu dawo fa hayyacinmu, ya kamata mu dawo fa hayyacinmu. Shugabanninmu, mu dai yara ne, babu abin da za mu iya. Mu dai abin da za mu iya kenan mu ja ayoyi, mu yi wannan nasiha. Amma ku da Allah ya ɗauka ya kai ku can, ya danka ku a wannan wurin, ya ɗauka ya kai ku can, ya danka ku a wannan me, ya danka ku a wannan wuri, to ku ya kamata ku tsaya ku yi abin da ya dace kuma a kuma lokacin da ya dace. In mutum ya iya bakin ƙoƙarin shi, an riga an san ya yi iya bakin ƙoƙari. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan abu ya amfanar da mu, da mu da ku duka, ya amfanar da mu, da mu da ku duka gaba ɗaya, ya kuma sa mu gudu tare mu tsira tare. Abin da muke fuskanta da wannan yaƙe-yaƙen da kuma wato ainihin wannan wato ainihin kashe-kashen da yake faruwa, da sace yara mata, da sace maza, da sace yara, kana gida baka tsira ba, ka fito kana tafiya baka tsira ba, ka kwanta baka tsira ba. To wannan abin da yake faruwa, wannan abin da yake faruwa, to dole shi yasa abin da yasa Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma. Yanzu ka duba gwamnatin wato ainihin Annabi Salihu. Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin gwamnatin akwai wasu mutane ne waɗanda su in ba fasadi ba, su ga ana zubar da jini, in ba ɓanna ba, babu abin da suka tasa. Dan Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana wa kana fil madinati tis'atu rahadin. Allah ya ce a cikin wannan ƙasa, a cikin wannan gari, tis'atu rahadin, akwai wasu mutane mutum tara. Tis'atu rahadin yufsiduna fil ard, su aikin su kawai a yi banna, saboda bannan akwai wani achieving din da suke yi sanadiyar wannan bannan da ke faruwa, akwai wani abu da suke so su yi achieving. To mu abin da muka ɗauka kenan da wannan abin da yake faruwa, kawai wasu akwai faruwa da hakan, akwai wani abu da suke so, akwai wani abu da suke wato ainihin son su ga sun wato ainihin samun sakamakon mai sakamakon wannan abin da yake faruwa, akwai abin da suke samu nan. In ba haka ba, ya za a ce abu wannan kowane salon da shi da shi, in wannan ta zo salanta daban. Yanzu a wancan gwamnatin a jihar Katsina fa, kana kallo mutum kusan 300 fa, yara 'yan makaranta haka aka kwasa, aka dinga garari da su fa, ana ba su wato ainihin kuli da rogo, haka aka dinga zagayawa, sai zuwa can wajen sati ɗaya ko wajen sati 2 haka aka sako su daga ba, aka zo aka yi ta masu wanka, ana sa masu riguna, haka aka yi wannan abin ya wuce. Abubuwa ga sanan dai, ga wannan yau, ga wannan yau, ka ji wannan, sai wannan an zo ana ganin za a samu sauƙi, amma sai ga saukin ina, bai samu ba. Wannan ya zo ana ganin za a samu sauƙi, sai ga saukin kuma har yanzu bai yi mai ba, saukin bai samu ba. To shi yasa wasu na nan aikinsa su hura wutar rigima, su hura wutar rigima, su hura wutar rikici kawai.
To don haka mutane mai iya bakin ƙoƙari da sauran shugabanninmu waɗanda Ubangiji Ta'ala ya ɗora wannan alhaki a kanku, kuma ku tashi ku iya bakin ƙoƙari ku yi abin da ya dace. Amma idan kun bar wai ƙananan ku, ɗaliban ku, su can 'yan can na ƙasa su ne za su tsaya suna magana, to wannan fa abin ba fa abu ne wanda zai kai mu ga ɓullewa ba. Talaka wannan kullum abubuwa ƙara hare mu mutum yake, abinda yanzu ta abinci ma kawai ake yi, kullum abubuwa ƙara hare mu mutum yake. Ya ishe ku ku tuna lokacin corona ku gani da mutane suka ji yunwa, suka ji bala'i, ana gaya mutane ana cikin yunwa, da mutane suka fito ba zuwa suka riƙa buɗe rumbun abinci suna ci ba. Shi ɗan adam daga ran da ka kai shi makura ya sayan yanda zai yi, to ya zai yi? Ya rasa yanda zai yi da rayuwar shi daga wannan lokacin, to yaya zai yi? To don haka ya kamata mu iya bakin ƙoƙari tsakani da Allah, mu aikin mu mu faɗi. Idan kun ji kun ɗauka, to ya rage naku. Idan ba ku ji ba kun ɗauka, to ya rage naku. Wannan dai abu da muke gaya maku, wallahi ku rubuta ku ajiye. Fasatazkuruna ma aqulu lakum, kun wallahi fasatazkuruna ma aqulu lakum, da sannu fasatazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da ake zama a gaya maku. Wa ufawwidu amri ila Allah. Mu dai abin da za mu iya kenan, kuma lamarin mu mun fawwala shi zuwa ga Allah. Muna gyara imanin mu, mun fawwala kuma lamarin zuwa ga Allah, kuma za mu ci gaba da yin addu'o'i. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya kaddara ya kawo mana ƙarshen abin. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu da waɗannan masifu da suka yi mana katutu a wannan ƙasa. In ka tsaya ka tsaya, baka iya ɗaukan abin ka wajahar da shi ko ka juyar da shi zuwa ga mutane, ga wato ainihin mutum ɗaya, kowa ko zuwa ga mutane ɗaya. Kowa da irin gudunmuwa da zai ba da. Yanzu kamar irin abin da ake so a cinna gaba yanzu, ba ka ganin yadda ma ƙasan ma gaba ɗaya ta ɗauki wani sabon salo? Ana son ma a cinna gaba, ga gaba nan ne ma take ta ruru tsakaninmu da 'yan uwa Fulani. An cinna su can, an je an sace masu shanu, nan gurin kuma an zo an yi wannan, an je yanzu gashi sun samu bindiga. Mun yi tambaya, mun ce to bindigan nan kwakulo ta suke yi a cikin ƙasa ko a ina suke kwakulo ta? Ba mu samu amsa ba. Ko shanu suna haihuwan AK ne? Kaga mutum yaro ɗan shekara 10, kaga yana bugun AK, yana sarrafa ta, yana sarrafa ga GPMG, ga AK-49, ga AK-47, ga GPMG, ga 77, ga tata malam, kaga ana sarrafa ta, ana juya ta. Haba malam, akwai dai wani lauje cikin naɗi. Amma in Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba da tattaba har radifa, za mu ci gaba da wato ainihin roƙon Allah, muna addu'o'i. Mun kusa fara alƙunut nan gaba kaɗan. Maluma, a tashi a fara alƙunut. Mu dai yanzu mun fara tara yara islamiyoyi, muna surfafa addu'o'i. Duk wanda yake da hannu a cikin sace mana yan uwa da ake yi da kanne da yayye da ake sace su a kai su cikin daji, ya Allah muna roƙonka, duk wanda ke da hannu a ciki, ya dumu dumu da hannu a ciki, ya Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin shi. Ya Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin shi. Ku kuma waɗanda ke cikin daji, Fulani masu zuwa ku zo ku sace, ku zo ku wato ainihin sace mutane, da kuma waɗanda suke ba ku alert, kidina, waɗanda suke ba ku alert, informer, waɗanda su kuma suna nan, muna nan zaune da su a cikin gari. Muna kana tare da mutum amma informer ne, kai baka san informer ba ne. Sai an gitta ya zo ya bada me, ya zo ya bada misali, ya ce aje a yi me, ya je ya ce a wato ainihin aje a sata mutum. Su suke ba su alert ɗin a yi komai. In ba su ba su ba, ai babu yanda za a yi su yi me, babu yanda za a yi a ce sun taso su sun zo sun yi. Don haka wallahi mai iya bakin ƙoƙari, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana wato ainihin ƙarshen wannan abu. Sannan kuma muna ƙara kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi da kuma gwamnatin jihar Kaduna, waɗannan mutane da wannan abu ya faru da su, a iya bakin ƙoƙari a ga an tausaya musu, domin kuma an rage masu raɗaɗi bisa ga wannan abin da ya faru. A ga an rage masa raɗaɗi. Mutanen da ka dubi garin da suke, ka dubi yanayin wurin da suke, shi kan shi ma ba ma kawai ya ishe mutum ba. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya kawo mana sauƙi da zaman lafiya, kuma muna roƙon Ubangiji Ta'ala ka yi riko da hannun shugabanninmu. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, inda ya kulle masa, Allah muna roƙonka, Allah ka nuna masu. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka, inda ya kulle masu, Ubangiji Ta'ala ka nuna masu. Ya Allah, ya Allah muna roƙon ko inda aka sace suna da hannu, Ubangiji Ta'ala ka kubuto da su. Ya Allah, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kubuto da su. Kuma ƴan uwanmu Fulani, ku yi haƙuri, yanke da nafin ɗin nan. Ya Allah muna roƙonka, Muna haɗa ku da Allah da girman Allah, ku yi haƙuri. Bayan Allah nan ba su suka yi muku laifi ba. Waɗanda suka sace muku shanaye suna nan daban, wanda suka sace muku shanaye. Ita kuma gwamnati ta shigo, in sulhu za ta yi da su, ta yi sulhu da su. In ma menene za ta yi da su, da abin da za ta yi, su zo su zauna. Mu dai babban buƙatar mu dai a zauna lafiya. Mutum ma ka samu ka fita ka nemo dan abin da zaka ci. Sannan bayan haka ka fita. Mu kanmu yanzu wuraren da ake yanzu muke zuwa wa'azi, lungu da kwana da sako, wani gurin an ce ka je, zaka iya zuwa ne? Kuma ba zuwa wa'azin da ake masa yana amfani ba, saboda wani wurin ba nan muka je muka samu wani ma na bautar kaza ba. To yanzu mutumin da ka je ka samu yana bautar kaza, to me za ka yi mashi? A ce me za a je a same shi? Dan an je an same shi, an ba shi bindiga, an ce ya je ya riƙa sace mutum, ya je ya riƙa sace mutum, ya ɗauko shi ya kawo wannan abu. Amma abu a wani abu ne mai sauƙi. Kan muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana, kuma Allah ya ganar da mu da ku duka gabaki ɗaya, ya kuma ɗora mu akan daidai, ya ba mu hanya, ya kuma ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon dacewa, ya kuma rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon waɗanda suka rasu, Ubangiji Ta'ala ya ji kansa, Allah Ubangiji ya gafarta masu, Allah Ubangiji ya yafe masu. Mu ma in tamu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, Allah ya zauna mana da Najeriya lafiya, da jihohin mu da sauran ƙasashe na musulmai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zauna da su lafiya, da masu kallon mu da masu sauraron mu, kowa da bukatun shi na alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Allah ya kiyaye mu dukkan sharri, mugun ji da mugun gani da tsautsayi da asara. Allah Ubangiji muke roƙo, Allah ka kiyaye mu, Allah Ubangiji ka tsare mu ya Allah. Ya Allah, waɗannan bayan Allah da suke hannu, Ubangiji Ta'ala ka kubuto da su ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka kubuto da su ya Allah. Duk wanda da sa hannun shi da sanin shi ya san ga hanyar da za a bi a maganin matsalan nan, ya ƙi yadda ya bi a maganin matsalan nan, ya Allah muna roƙonka, duk wanda da sa hannun shi da yanda zai yi a ga an yi maganin matsalan nan ya ƙi sawa, shi kullawa ma yake, ya Allah muna roƙonka Allah ka sa a sace ya nashi 'ya'yan. Ya Allah muna roƙonka, duk wanda da kanshi ake mana kulla kulla, ana mana kaidi a ƙasar nan, ya Allah ka tona masa asiri, Allah ka bankaɗa masa asiri, Allah ka tona masa asiri ya Allah. Duk waɗanda suke kwana da lungu da saƙo da tudu da kwazazzabo, ya Allah muna roƙonka, suna iya bakin ƙoƙari mu samu kwanciya hankali da zama lafiya a wannan ƙasa da wannan jiha. Ubangiji Ta'ala muna roƙonka, Ubangiji Ta'ala ka ba su nasara a duk inda kake ya Allah, muna a duk inda suke ya Allah. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ba su nasara a duk inda suke. Allah ka tsare mu da tsarewar ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sa mu gama da duniyar nan lafiya, ka kiyaye mu dukkan sharri, mugun ji da mugun gani da tsautsayi da asara. Allah ka kiyaye mu. Mata masu ciki, Allah ka ba su ikon wannan sauƙi wannan ciki lafiya ya Allah. Waɗanda suke hannu, Allah ka kubuto da su. Masu neman ƙarin matsayi, ya Allah muna roƙonka Allah ka ƙara masu. Ya Allah muna roƙonka, kowa da buƙatun shi na alkhairi Allah ka biya mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Kannan mu ƴan mata da samari, ya Allah muna roƙonka Allah ka auren mana da su. Ya Allah muna roƙonka Allah ka auren mana da su. Ya Allah muna roƙonka ka kare mu, ka tsare mu inda suke hannu, Allah ka kubuto da su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya zil jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana amanna bima anzalta wa tabana rasula faktubna ma'a shahidin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Ya Allah muna roƙonka, kai ke cewa kun, lamari ya zo ƙarshe. Ya Allah, fitinan Najeriya, Allah ka ce kun lamarin nan ya zo ƙarshe ya Allah. Ko mutane suna so ko ba su so, ya Allah, Allah ka ce kun lamarin ya zo ƙarshe ya Allah. Allah muna roƙonka Allah ka ce kun lamarin nan ya zo ƙarshe ya Allah. قال كذلك بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سلام قولا من رب رحيم. سلام على موسى Wa Harun, salamun ala Ilyasin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tahinna. Allahumma in kana rizquna fis sama'i fa anzilhu lana, wa in kana rizquna fil ardi fa akhrijhu lana, wa in kana rizquna ba'idan minna faqribhu lana, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.